Mai girma sanata. Wannan karan, wannan taro lallai ya sa shi a zuciyarsa yana cikin ina tare da wannan taro. Babban abin da ya sa bai samu zuwa wannan taro ba, har ya kintsa har kira su emergency meeting na kan abin da ya faru na Kaduna. Za ka suna can suna taro akan wannan matsala. Su da kai na mai ba da haƙuri akan rashin halartar shi wannan taro. Sannan ni wannan taro na zo a tudu biyu ne. Na farko akan tudun shi ni kaina a matsayina na Alhaji Salisu Mai Masara Soba, da kuma shi kan shi sanata wanda yake a na yi takaicin a shi rashin zuwan shi, inda ba don wancan abu ba don komai ba, irin taron da na gani a wannan wuri wanda yake ya kusan ninka na bara da aka yi. So gaskiya wannan kamar kuma kubau kun yi abubuwan da ya dace. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi wanda suka asasa wannan taro. Kuma na zo na riski daidai lokacin da mai jawabi shi malam yana karanta wannan kasida nasa. Gaskiya wannan kasida ina so idan Allah ya sa an koma gida a tsaya a bita sosai a kanta, domin tana da muhimmancin gaske. Duka kusan abubuwan da yake faruwa ne cikin al'ummanmu, especially ma mutanen karkara, duk abin da ke faruwa ɗin shi ya zaɓo su ne ba ɗaya. Muna fatan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka mishi alkhairi. Allah ya sa abin da muka ji daga gare shi da kuma abin da in mun koma gida muka karanta, Allah ya ba mu ikon mu aiki da shi. Su ba ɓata lokaci ba, saboda muna da wani ɗaura aure. In na kammala wannan jawabi na zan wuce, saboda muna da ɗaura aure a Zaria. So duk da a matsayina ni kaina Alhaji Salisu Mai Masara Soba, na ba wannan kwamiti na gudanar da wannan aiki naira 200,000.
Allahu Akbar.
Sannan kuma ɓangaren shi ma sanata, shi ma na sake ba da naira 200,000.
Allahu Akbar.
Ya kama naira 400,000 kenan. Amma da kan nan ba zan tura.
Allahu Akbar.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wannan malaman mu su gudanar da wannan abubuwa, gaskiya Allah ya saka musu alkhairi. Domin tsakanin da Allah wannan sanata ya a wannan semina ya shiga cikin zuciya na sosai. A ya farin ciki yadda daga al'ummar musulmi an nasu a masallacin nan an saurari bayani ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ba mu iko aiki shi. Muna godiya, Allah ya saka alheri.
Takbir. Allah ya saka da alkhairi. Honorable Sanata Barista kenan tare da Alhaji Salisu Mai Masara Soba, kuma yadda ya ce Malam Bala shi ya dandake wannan baiwa cikin irin abin da muke fama da shi na matsaloli da kuma hanya da yake mafita, musamman abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, shaye-shaye. Shaye-shayen nan, a sha totolin, a sha Benylin, a sha abubuwa, wani ma wai har da ma matan aure, wai a sha ko a ɗan warware ko a ɗan yi marisa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ba da Zakariya sun barka da zuwa. Malam Haruna ma da yake kai. Don haka muna fata shaye-shayen nan, wai wani ma in ya rasa abin da zai sha, sai ya je ya murza busasshen kashi, sai ya sa shi kamar taba. Wani kuma in ya rasa yadda zai yi ma, yana so ya samu caji, zai je da sassafe idan irin an irin masai ɗin nan da asuba, kusan an rufe ta da tukunya, wannan fitila ta za ka wani tiriri na zuwa, to yana zuwa da wuri shi zai fara zuwa ya buɗe, sai ya kafa kanshi, tiririn nan ke ta shiga sai ya buge shi kenan ya samu sami. Allah ya kiyaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga baƙi nan suna shigowa ta wani su. Sai hakimi na kai da idan kuɗi ya ana jin burkina.